To yanzu fa magana ta ƙare, sai dai a cewa kowa kuma ya je lissafi ya ga me ya kamata yi domin ya tsira da mutunci dan Manchester United suna ta yin gyaran da su tunkari sabo kaka ta gasar cin kofin Premier. Duk da irin jirgin dankaran da aka yi ta tafiya za a yi ba za a yi kace nicin da yake fama a kasuwancin cinikayar duniyar Manchester United ta bana tsakaninsu da su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Daga ƙarshe dai kuɗin zuma bai samu dama ya harbi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan za mu iya cewa komai ya riga ya zo ƙarshe yayin da aka cimma yarjejeniya ta kai ta kai tsakanin Manchester United da su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford akan ɗan wasa Bryan Mbeumo. Cinikayyar za ta karkare ne akan kuɗi kimanin pound miliyan 70, yayin da ya kasance za a bada 65, daga baya kuma sai a cika biyar ɗin a matsayin kuɗin ƙari. O kaga dai har yanzu Arsenal ba su kamu dama sun kammala cinikin Gyökeres ba zuwa ranar Juma'a da muke ciki, amma Manchester United sun cimma matsaya da Brentford akan ɗan wasa Bryan Mbeumo. To fa da lissafin jadawalin tsarin 'yan wasa yadda zai kasance daga lissafin wasu magoya bayan ya kasance shirin zai kasance 'yan ukun gaban Manchester United, Bryan Mbeumo da kuma Matheus Cunha. To wane ne zai kasance center forward ɗin wanda zai dinga raka su domin samar da ƙwallo a Manchester United a sabuwar kakar da zamu shiga? Nicolas Jackson. Kamar yadda manema labarai da kuma wasu gidajen jaridun suka tabbatar, David Austin da Fabrizio Romano, Manchester United suna da ƙwarin gwiwa da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Nicolas Jackson. Ƙungiyar tana ganin cewa ɗan wasa Nicolas Jackson ka iya kasancewa ɗan wasan da zai taimaka wa ƙungiyar a sabuwar kakar da shiga wajen ɗaukar 'yan wasa. Sai dai wasu labaran sun alakanta hakan da idan cinikin ɗan wasa Bryan Mbeumo ya ruguje, ba mamaki za ta mai da hankalinta kan Nicolas Jackson. Yayin da ya kasance yanzu an kammala cinikin, to ya labarin yake kenan yanzu? Shin kuna ganin ɗan wasa Nicolas Jackson zai dace da cinikayyar Manchester United domin maye gurbin guda ɗayan da ya kasance muna lalube a cikin duhun wane ne zai maye wannan gurbin? Wasu magoya bayan fatan su shine a samar da wani ɗan wasan da su sami yaƙini da salamar zuciyar ciwon shine mafi cancanta da wannan gurbin. Højlund suna ganin babu shi a cikin lissafi. Garnacho da Sancho su ma cewa ake za su bar ƙungiyar, damar Rashford total broken na relationship da shi da Manchester United. Balle a tunanin cewa Mbeumo ka iya riƙe gurbin ko kuma Matheus Cunha, Rashford da kasance a cikin 'yan uku. Sai dai can kwanaki 2 da suka gabata an gano ɗan wasa Sancho da kuma ɗan wasa Malacia yayin da ya kasance sun koma Carrington domin ci gaba da ɗaukar motsi, ma'ana filin wasa na Manchester United wajen atisayen 'yan wasa. Here we go, Bryan Mbeumo to Manchester United. Kafin na tafi, ku zo mu ɗan yi duba da wani abu a nan wajen. Idan muka duba irin ƙoƙarin 'yan wasa guda biyu da suka taka a kakar ta gabata a gasar cin kofin Premier, Bryan Mbeumo da kuma ɗan wasa Cole Palmer. Yayin da ya kasance ɗan wasa Bryan Mbeumo ya doka wasanni guda 38 wa ɗan wasa Cole Palmer guda 37, tazarar wasa ɗaya tsakanin su, Mbeumo ya samar da ƙwallo 20 wa Cole Palmer ya samar da ƙwallo 15. A cikin lissafin tazarar wasa ɗaya tsakanin su, ƙwallo 20 da 15, bambancin ƙwallo 5, sai kuma taimakawa wajen cin ƙwallo, Cole Palmer na da 8, Bryan Mbeumo na da 7. Bambancin guda ɗaya da muka sake duba a nan, kowanne daga cikin su ya tafi da clean sheet, ma'ana wasan da ba a gara gasu ba, guda 8 da kuma guda 5. Na Cole Palmer guda 5, guda 8 ɗin kuma ɗan wasa Bryan Mbeumo. Haka na gano magoya bayan Manchester United a comment section murmushi fara a fuskar su, suna cikin alkhairi dumu-dumu, haka kalaman nasu ke nunawa. Fatan su a sabuwar kaka shine ya kasance sun yi wani ba gasar cin kofin Premier domin samun damar tsallakowa zuwa kofin zakarin nahiyar Turai na wata kakar idan an karkare kakar da za a shiga ta yanzu, ma'ana shekara ta 2026-2027. Lissafin nasu za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya, yadda ya kasance Manchester United ba za ta doka wani European competition daga cikin guda ukun da muke da su ba, sai dai domestic cup din da ba za a rasa ba, ba mamaki idan sun samu slot din. Shin wani ɗan wasa ne kuke ganin ya fi cancanta da ya maye wannan gurbin a Manchester United? Ma'ana wani ɗan wasa ne kuke ganin ya rage a cikin 'yan wasa guda ukun nan domin kammala ukun gaban Manchester United na sabuwar kakar da mu shiga? Here we go. Amorim zai more.